Kanin labaran duniya. Ɗaruruwan masu rajin kare dimokuraɗiyya ne suka fito zanga-zangar neman kawo ƙarshen mulkin soja a Mali. Rundunar RSF a Sudan ta kai harin jirgi mara matuki akan wani sansanin sojin sama a Port Sudan. Isra'ila ta sha alwashin mayar da martani mai zafi biyo bayan harin makami mai linzami da aka kai ƙasar wanda 'yan tawayen Huti na Yemen suka ɗauki alhakin kaiwa. To ga labaran daki-daki. Ɗaruruwan mutane ne suka fito zanga-zanga babban birnin Mali Bamako a wannan Asabar don amsa kiran gamayyar jam'iyyun siyasar ƙasar wadda ta bayyana fargabar cewar gwamnatin ƙasar za ta rushe jam'iyyun siyasa. Masu zanga-zangar sun yi tare da waƙoƙi na kira ga demokradiyya tare da nuna rashin amincewa da abin da suka kira kama karya. A wata sanarwa da ta bayar bayan zanga-zangar, gamayyar jam'iyyu sama da 100 ta buƙaci sojoji su kawo ƙarshen gwamnatin rikon ƙwarya a ranar 30 ga watan Disamba. Kana ta yi kira a fito da jadawalin maido da tsarin demokradiyya ba tare da ɓata lokaci ba. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jaddada ƙudurin gwamnatinsa na sake karɓe yankunan da ke hannun 'yan ta'adda da sauran masu aikata manyan laifuka, musamman ma dazuka. Shugaban ya bayyana haka ne a lokacin da ya gana da jagorori da dattawan jihar Katsina a wani bikin cin abincin dare da ya gudana a gidan gwamnatin jihar a ƙarshen mako. Kamar yadda mai baiwa shugaban Najeriya shawara fannin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya bayyana a wata sanarwa. Tinubu ya ce za a yi amfani da fasahohi na zamani don yaƙi da masatar mutane don karɓar kuɗin fansa da 'yan bindiga da 'yan ta'adda. Shugaban Togo Faure Gnassingbé, wanda zuri'arsa ta mulki ƙasar tsawon shekaru 60, ya ɗare kan mukamin shugaban majalisar ministoci a wannan Asabar, mukami mafi girma a ƙasar, biyo bayan wani garan bawul da aka wa kundin tsarin mulkin ƙasar, lamarin da 'yan adawa suka yi jayayya da shi. Wannan mukamin na jagoran na nufin cewa shi zai jagoranci jam'iyyarsa ta Republic mai rinjaye a majalisar dokokin ƙasar, inda yake tamkar firaminista mai ƙarfin iko. Gnassingbé, wanda ya ɗare karagar mulki biyo bayan mutuwar mahaifinsa Eyadema Gnassingbé a shekarar 2005, ya kasance shugaban ƙasa ta wajen zaɓe, amma yanzu 'yan adawa na kallon wannan sabon mukamin nasa a matsayin yunkurin ci gaba da mulki har iya tsawon rayuwarsa. Sakamakon sabon mukamin Gnassingbé, majalisar dokokin Togo ta zaɓi Jean Lucien Savi a matsayin shugaban ƙasar. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Rundunar RSF a Sudan ta kai wani hari da jirgin mara matuki a kan wani sansanin sojin sama kusa da filin tashi da saukar jiragen sama na birnin Port Sudan. Harin ƙungiyar na farko a wannan birni mai mahimmanci, kamar yadda wani kakakin rundunar sojin ƙasar ya tabbatar a wannan Lahadi. A yayin da babu wanda wannan hari ya ritsa da shi, lamarin na nuni da ta'azzarar yaƙin da ake gwabzawa a tsakanin sojojin Sudan da RSF. Gwamnatin Afirka ta Kudu ta mika gawar wani ɗan gwagwarmayar siyasa wanda gwamnatin wariyar launin fata ta Apartheid ta aiwatar da hukuncin kisa a kansa shekaru 40 da suka wuce ga iyalansa a jiya Asabar. Gwamnatin wariyar ta Apartheid ta rataye Benjamin Moloas a shekarar 1985 bisa samunsa da ta ce ta yi da laifin kisan wani ɗan sanda, zargin da ya musanta. Bikin mika gawar Molua ta da aka tono na zuwa ne a daidai lokacin da ake bincike akan kashe-kashen da gwamnatin 'yan tsirarun farar fata ta yi a bisa dalilai na siyasa.
RFI.
Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sha alwashin ɗaukar fansa akan 'yan tawayen Huti biyo bayan harin makami mai linzami da ƙungiyar ta cilla ƙasar kuma ya fada kusa da filin tashi da saukar jiragenta. A wani saƙon bidiyo da aka wallafa a dandalin sada zumunta, Netanyahu ya yi barazanar kai farmaki kan ƙungiyar 'yan tawayen Huti. Yana mai cewa a baya sun kai farmaki kuma nan gaba ma za su kai. A wata sanarwa ta kafar talabijin, kakakin ƙungiyar 'yan tawayen Huti Yahya Sari ya ce daga yanzu filin tashi da saukar jiragen sama na Isra'ila zai ci gaba da kasancewa da matuƙar haɗari ga matafiya. Hamas ta aiwatar da hukuncin kisa akan ɗimbin mutanen da aka kama da laifin sata bayan da sau da dama a cikin wannan makon aka samu matsalar wasu gungu-gungu masu ɗauke da makamai da suka kai hari rumbunan ajiyar abinci da wuraren girka abinci a zirin Gaza.
Kamar yadda majiyoyi da ke kusa da ƙungiyar na yankin Falastinu suka bayyana. Jami'an Hamas sun zargi wasu daga cikin waɗannan gungu da aiki tare da Isra'ila, wadda ta datse hanyar shigowa da kayayyakin agaji cikin Gaza a cikin watanni 2 da suka wuce. Daraktan ofishin watsa labarai na Hamas, Ismail Altobta, ya ce wasu daga cikin masu wannan aika-aika da satar abinci sun yi ne a ƙarƙashin inuwar ƙabilunsu, a yayin da wasu kuma a ƙarƙashin ƙungiya ko gungu waɗanda ke samun gudunmawa daga Isra'ila. Isra'ila bata ce komai a game da wannan zargi ba. Ga shirinmu na gaba.
Ma'aikata a sassan duniya sun gudanar da bikin rana ta musamman da aka ware musu a daidai lokacin da wani adadi da dama daga cikinsu ke fuskantar ƙalubale iri-iri, wasu kuwa bikin na bana ya zo musu ne cikin yanayi na babu yabo ba fallasa, a yayin da kalilan daga cikin wancan kaso ke darawa. Za a ji yadda ta kaya a ƙasashe daban-daban, ciki har da Najeriya da kuma Nijar, kan ranar ma'aikatan. A Najeriya, gwamnonin yankin arewa maso gabashin ƙasar sun gana kan matsalolin tsaro da kuma na tattalin arzikin da ke addabar yankunansu. Haɗin gwiwar wasu attajirai ya tara dala miliyan 500 don ceto rayukan ɗimbin mata masu juna biyu da kuma jarirai a ƙasashe masu tasowa. Ƙungiyar kare 'yan jarida ta duniya kuwa kokawa ta yi kan yadda cin zarafin manema labaran ke ƙara ta'azzara, musamman ma a Amurka. Masu sauraro, wasu kenan daga cikin labaran da shirin Mu Zagaye Duniya ya waiwaya a wannan makon daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI, wanda ni Nura Ado Suleiman zan jagoranci gabatarwa. A ranar 1 ga watan Mayu, wato Alhamis ɗin da ta gabata, ma'aikata a sassan duniya suka gudanar da bikin rana ta musamman da aka ware musu, a daidai lokacin da adadi da dama daga cikinsu ke fuskantar ƙalubale daban-daban, wasu kuwa cikin yanayi na babu yabo ba fallasa, a yayin da kalilan daga cikin wancan kaso ke darawa. Rukayya Abba Kabara ta duba mana yadda lamura suka wakana a wasu ƙasashe yayin bikin ranar ma'aikatan ta duniya.
Babban abin da ma'aikata suka fi korafi da shi a bana shine rashin isasshen albashi da kuma munin yanayin wajen aiki da suke fama da shi. Bisa al'ada a irin wannan rana ma'aikatan kan gudanar da zanga-zanga ko kuma tattaki don shaidawa gwamnatoci halin da suke ciki da kuma kira da a kawo musu ɗauki. A ƙasar Amurka, ma'aikata sun shirya gudanar da zanga-zanga don nuna adawa da wasu tsare-tsaren shugaba Donald Trump, musamman waɗanda suka haɗar da yunkurin sallamar baƙin haure. A Faransa ma an gudanar da makamanciyar zanga-zangar da nufin tilastawa gwamnatin Macron ta mayar da hankali kan ci gabansu da kuma inganta yanayin aikinsu. Bayanai da ke fita daga ƙasar Turkiyya ma sun ce gwamnatin ƙasar ta baza jami'an 'yan sanda sama da 50,000 don tabbatar da doka da oda yayin da ma'aikatan ke tattaki don bikin ranar. A ƙasashen Afirka irin su Najeriya, Tunisia da kuma Kenya da sauransu, ma'aikata sun gudanar da tattaki da nufin shaidawa gwamnatoci halin da suke tsintar kansu a guraren aiki.
To kamar sauran ma'aikata na sassan duniya, su ma 'yan kwadago a jamhuriyar Nijar sun gudanar da nasu tarukan, ko da yake ranar tasu ta musamman ta zo musu ne cikin hali na kakanikayi, kamar yadda akasarinsu suka bayyana, a yayin da wasu daga cikin takwarorinsu ɗaruruwa da ke aiki da ƙungiyoyin masu zaman kansu suka rasa gurabensu na ayyukan yi saboda dakatar da ayyukan ƙungiyoyin da aka yi a ƙasar.
A tsarin hannu baka hannu ƙwarya ne galibin ƙananan ma'aikata ke rayuwa a jamhuriyar Nijar, domin albashin baya biyan bukatunsu na yau da kullum. A don haka ne Bashir Sule na ƙungiyar Centron ya kira kamar haka.
Kaga albashi da bai isa ba, ga tsadar rayuwa, ga abubuwan yau da gobe, haka ake ta, amma dai ba dan abin yana da daɗi ba. Muna kiran gwamnatin soji a diba al'amurra na ma'aikata.
Muhammad Laminu wani tsohon kuku ne mai dafa abinci.
Komi ya tsada kuma albashin kullun shi na da yake. Gwamnati Allah ya sa ta ƙoƙari ta ƙara ma'aikata kuɗi ko kuma ta kawo nasa cimaka tana sayarwa yadda ma'aikaci zai ji daɗi.
Daga bara zuwa yau ranar sallar, ma'aikata da yawa ne suka rasa aikinsu suka koma zaman kashe wando. A don haka wakilan ma'aikatan ke jimamin halin da suke ciki. Maman Mustapha na CDTN cewa ya yi.
Gaskiya ma'aikata wasu sun gamu da jarabta ta rasa ayyukansu, irin ma'aikata na proje-proje da ONG, shi ma yana da alaƙa lalle da wani abubuwa na tahiyar ƙasa, kuma banda shi akwai ƙungiyoyi suka tsaida wasu ayyuka nasu.
Galibin koken da wakilan ma'aikatan suka mayar da hankali wajen yi a bana shine ɗaukar 'yan kwantiragi a matsayin ma'aikata na dindindin. To ko yaya su masu kwantiragin suka ji? Ibrahim Bukari ɗaya ne daga cikin su.
Duk 'yan kwantaragi na fanni-fanni a ɗauke mu dindindin, har ma a ƙara mana kuɗi. Mu ji daɗi da suke ba da kukan ga mahukumta a gaggwata a ɗauka mu dindindin.
Babban fatan da ma'aikatan ke yi shine samun sauyi kafin sallar baɗi. Hawalar Gwangwazo a RFI Hausa.
To har yanzu dai shirin na zagaye duniyar na kan batun ranar ma'aikatan ta duniya wadda ta gudana a ranar 1 ga watan Mayun da muke, inda a Najeriya 'yan kwadagon suka roƙi gwamnati da ta gaggauta sake nazari kan mafi ƙarancin albashi na naira 70,000 da ta ƙara musu saboda kuncin rayuwar da ake ciki. A Najeriya, Abdulrahman Gambo Ahmad ya halarci bikin ranar ma'aikatan a birnin Legas.
Dubban ma'aikata ne suka gudanar da fareti tawaga-tawaga a birnin Legas kuma a gaban gwamnan jihar Babajide Sanwo-Olu domin bikin wannan rana ta ma'aikata a faɗin duniya. Sai dai bikin na bana na zuwa ne a wani yanayi da ma'aikatan Najeriya ke kokawa kan rashin wadataccen albashi, lura da tsadar rayuwa da ke wahalar da su. Ibrahim Sa'id ɗaya ne daga cikin ma'aikatan gwamnatin jihar ta Legas.
Wannan rana rana ce ta musamman wanda ma'aikata suke nuna hazaƙarsu da al'umma da suke wa aiki. Sannan kuma wannan rana ya kasance rana ne na farin ciki da dukkan wani ma'aikaci da yake ƙasa baki ɗaya, kama daga jihar Lagos har sauran jihohinmu na arewa. Wannan rana ce ta kowane ma'aikaci da yake nuna farin cikinsa.
Wannan yanayi da ake ciki, an yi albashi na isan ƙaramin ma'aikaci a Najeriya?
Ta gaskiya sai dai mu ce rahamar Ubangiji.
Kazalika ma'aikatan sun ce lalle muddin gwamnatin Najeriya ta yalwata kamfanoni, to babu shakka ƙasar za ta samu ci gaba. Tanko Mande shi ma ma'aikaci ne a Legas ɗin.
Mu ma'aikata muna so gwamnati su mana ƙoƙari su dan kara mana kuɗin salari da kuma su taimake wanda ba su samu aiki ba, saboda su buɗe waɗansu kamfanoni saboda ma'aikata su karu, saboda Najeriya ta ci gaba.
Tun dai lokacin da shugaba Tinubu ya janye tallafin man fetur a ranar 29 ga watan Mayun bara, gami da rage darajar takardar naira, al'amura suka daɗa rincaɓewa ma'aikata, lamarin da ya sa suka gudanar da jerin zanga-zanga a mabambantan lokuta. Yanzu haka dai ma'aikatan na fatan gwamnatin za ta sake nazari kan mafi ƙarancin albashin naira 70,000 da suke cewa sam baya wadatar da su da iyalansu a wata guda.
RFI.
To daga batun ranar ma'aikata ta duniya sai na tsaro da kuma tattalin arziki a arewa maso gabashin Najeriya. Inda a makon da muka yi bankwana, gwamnonin jihohin yankin suka gudanar da taro akan matsalolin da suka addabi jama'arsu. Wakilinmu Bilyaminu Yusuf na ɗauke da ƙarin bayani.
Dukkanin gwamnonin shiyar sun amince su ƙarfafa noma da kiwo da kuma samar da ayyukan yi ga matasa da yakar talauci game da buɗe kofofi ga masu zuba hannun jari. Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya shine gwamnan jihar Gombe wadda ya fassara sanarwar bayan taro.
A matsayinmu na gwamnoni na wannan yanki, mu daɗa sa himma wajen sa kuɗaɗe da kuma bukatun mutane ta fannin aikin noma da kuma nemo tsaro na abinci da gyara muhalli da kuma ƙoƙarin samawa yaranmu matasa kuma koya musu sana'a, waɗanda muna ga in aka yi da kyau zai kawo mana sauƙi.
Sarakunan gargajiya da suka halarci taron sun ce suna da gudunmawar da za su bayawa wajen tabbatar da nasarar kudirin gwamnati na tabbatar da tsaro. Alhaji Muhammad Abali Ibn Idrisa shine sarkin fika, shugaban majalisar sarakunan jihar Yobe.
Muna da role da taimakon da za mu yi wajen especially tackling wannan su Boko Haram da kidnappers da so wani abu. Da shike muna da mutane a ƙasa, ga hakimai zuwa bulama da sauransu, muna samun intelligence da za mu iya sharing gwamnoni da authorities da security agencies.
Alhaji Muhammadu Gadaka shine shugaban jam'iyyar APC na jihar Yobe, ya ce haɗin kan da gwamnonin ke yi zai haifar da alheri.
Muna da namu matsaloli a North East, kuma gwamnonin nan suka haɗu, insha Allah kullum muna samun sauƙi a wajen tattaunawa da ake fitowa da shi, kuma wanda yake reflecting har a ƙasa. In Allah yadda ni na sani, gaba kaɗan mutane za su fahimci cewa haɗin kai kullum ba abin da ya fi.
Al'umma na fata gwamnonin jihohin za su aiwatar da shawararin da aka tsayar a wajen taron domin samar da mafita ga yankin. Bilyaminu Yusuf Damaturu, RFI Hausa.
To mako na gab da karkarewa ne hukumomin tsaron Amurka da suka hada da FBI da DEA Suka bayyana dakatar da gabatarwa jama'a bayanan nan na zargin shugaban Najeriya akan halarta kuɗaɗen haramun, kamar yadda kotu ta bayar da umarni. Rahotanni sun ce hukumomin tsaron Amurkan sun nemi ƙarin kwanaki 90 ne a nan gaba kafin gabatar da rahoton nasu. To sai dai wasu daga cikin 'yan Najeriya na bayyana matakin a matsayin wani yunkuri ne kawai na kawar da hankalin shugabannin ƙasar daga aikin da suke wa jama'arsu, kamar yadda za ku ji daga bakin Farfesa Kailani Muhammad.
To wannan ya nuna Amerika dai ba son Najeriya take ba, kuma akwai 'yan uwanmu wanda suke son mulki ko za a mutu ne suna haɗa kai da su don a ci gaba da yadda za a wargaza mana ƙasa, a sake kawo mana cikas, ƙara kawo mana wahala a ƙasanmu. In ba haka ba, inda gaskiya Amerika take yi da ƙawayenta, abin da ya faru 1990 in ma gaskiya ne, ba wani kotu da ta fito ta ce yau shekara fa kusan 20 zuwa 30 mutumin nan mun kama shi da laifi. Sai dai kullum ku zo ku ce an yi bincike, FBI ta ce ta yi bincike, CIA ta ce ta yi, wani attorney general ya fito daga Columbia, court ɗin Columbia, ya ce gashi nan za a saki report ɗin, ko kuma a ce da directorate na drug na can sun kama shi da maganan kuɗi, money laundering, ko kuma maganan ƙwaya da sauransu. Mu ba wannan shaida mu ba yanzu. Mun zo an yi zaɓe 2023. Shugaba Tinubu mun ba shi kuri'a, ya ci zaɓe. To ashe ko tun da ya ci zaɓe sai ku ƙyale mutumin nan ya yi mana aiki ya fitar da Najeriya cikin kangin da muke. Muna cikin wani hali tun da aka cire subsidy da kuma aka kawo maganar dola da naira ɗin nan su je kunnen doki, unification. Ana cikin wani matsala a Najeriya saboda kayayyaki sun hau, talaka yana cikin wani hali. Amerika, ba ku zo kun ce mana ga yanda za ku yi ku fita cikin wannan kangin ba. Maganar rashin tsaro da ya addabe mu a Najeriya, most especially a arewa. Sai ku ce ga inda 'yan ta'addan nan suke na farko kenan, tunda kuna da ilimin zamani, ga AI kun fito da shi, artificial intelligence, sai ku ce ga kuma waɗanda suke haɗa baki da su daga waje da cikin gida, a fito mana da sunayensu don mu san matakin, kuma ku taimake mu don a samu yadda za a yi a kama wayannan mutane mu samu sauƙi, a daina kashe mu, manoman mu su shiga gona su yi noma. Ba ku yi mana wannan ba, sai dai kullum ku kawo mana Tinubu ya yi kaza sai da ƙwaya. Ina ruwanmu da wannan yanzu?
To daga Najeriya shirin na zagaye duniya zai tsallaka Kamaru, inda ƙungiyoyin fararen hula suka koka kan gurguncewar kyakkyawan shirin da suke yi na sanya idanu a kan zaɓen shugabancin ƙasar da ke tafe a watan Oktoba sakamakon katse ba su tallafi da gwamnatin shugaban Amurka Donald Trump ta yi. Ga rahoton Umar Sani.
A kwana a tashi dukkan wasu tsare-tsaren da aka yi a Kamaru sun fuskanci. Philip Nanga, katse tallafin da Amurka ta yi ya samu rashin babban abokin hulɗa.
Muna da wani shiri na wayar da kawunan jama'a kan haƙƙoƙinsu na zaɓe da sanya ido a harkar zaɓen wadda ofishin jakadancin Amurka ya ɗauki nauyinsa. Da ƙyar muka ƙaddamar da shi a makonni da suka wuce. Gashi kuma yanzu komai ya tsaya.
Lura da yadda 'yan takara ke daɗa nuna shakku kan sai hancin zaɓen da ke tafi, ƙungiyoyin farar fulla sun buƙaci tallafin Kanar da ƙungiyar tarayyar Turai a wannan shekarar mai matuƙar muhimmanci.
RFI.
To a yayin da ƙungiyoyin fararen hula ke kokawa kan ƙalubalen rashin kuɗaɗen tallafin sa ido kan zaɓen shugabancin Kamaru, a Mali kuwa shakar mutuwa aka fara yi wa demokradiyya, ko da yake ba za a iya tantancewa ba kan ko shakar da sojojin da ke mulki ke yi wa siyasar za ta daɗe ko kuma ta gajeren lokaci ce. Shamsiya Haruna ta duba mana halin da ake ciki a ƙasar ta Mali.
A ranar Laraba ne gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta sanar da soke yarjejeniyar da aka cimma game da ayyukan jam'iyyun siyasa. Lamarin da masana harkokin shari'a suka ce ka iya zama wani mataki na rushe su gaba ɗaya. Matakin na zuwa ne bayan wani taron tuntuɓa na ƙasa da gwamnatin mulkin soji ta shirya a birnin Bamako, wanda ya ba da shawarar rusa jam'iyyu da kuma samar da tsauraran dokoki game da kafa sabbin jam'iyyun siyasa. Tattaunawar, wacce ta samu halartar magoya bayan gwamnati amma akasarin jam'iyyun siyasa suka ƙaurace mata, ta kuma bayar da shawarar naɗa shugaban mulkin soja Janar Assimi Goita a matsayin shugaban ƙasa na tsawon shekaru 5 ba tare da an gudanar da zaɓe ba. Tun bayan juyin mulkin da aka yi har sau biyu wanda ya kawo sojoji kan karagar mulki a 2020 da 2021.
Jam'iyyun siyasa ke fuskantar barazana da kuma matsin lamba da sunan haɗa kai domin yaƙar 'yan ta'adda. Sai dai a 'yan makonnin da suka gabata kusan jam'iyyun siyasa 100 ne suka haɗe kansu wuri guda da sunan ƙawance domin tunkarar abin da suke ganin shirin gwamnatin mulkin soji na rusa su baki ɗaya.
To daga batun siyasa sai na lafiya, inda a farkon makon jiya wata haɗakar hamshakan attajirai da ke taimakon jama'a, ciki har da gidauniyar Gates ta hamshakin attajirin nan Bill Gates, suka sanar da tara kuɗin da yawansa ya kai dala miliyan 500 don samar da agajin ceton rayukan ɗimbin mata masu juna biyu da kuma jarirai waɗanda aka fuskanci katsewar kuɗaɗen tallafa musu, kamar yadda za a ji cikin rahoton Azima Bashir Aminu.
Manufar wannan asusu mai kunshe da dala miliyan 500 bai wuce samar da tallafi don ceto ɗimbin rayukan jarirai da mata da ke salwanta wajen haihuwa ko rainon ciki ba, musamman a ƙasashen kudu da saharar Afirka. A yau Talata ne aka kaddamar da wannan asusu a Abu Dhabi ƙarƙashin jagorancin haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wanda zai zama aiki na farko da gidauniyar Muhammad bin Zayed da aka kaddamar a baya-bayan nan za ta gudanar. Kusan shekara guda kenan da aka samar da wannan gidauniya, sai dai aikin ta bai kankama ba har sai baya da Donald Trump ya janye tallafin da ƙasar ke baiwa ƙungiyoyin agajin da ke jagoranta ayyukan jin kai a taron ƙananun ƙasashe. Tala Ar-Rahmani da ke jagorantar wannan asusu ta ce lura da yadda ɗimbin mata suka rasa rayukansu wajen haihuwa gwamman shekaru da suka gabata a haɗaɗɗe daular Larabawar, wannan ya sanya samar da wannan gidauniya don taimakawa ƙasashen da yanzu haka ke cikin wannan yanayi.
To makon da muka yi bankwana na gab da karkarewa, ƙungiyar kare 'yan jarida ta duniya RSF ta koka kan yadda cin zarafin manema labaran ke ƙara ta'azzara, musamman a ƙasar Amurka wadda ke matsayin jagorar kare haƙƙin ɗan adam. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
A wani ɓangare na bikin ranar 'yancin 'yan jarida ta duniya, ƙungiyar ta RSF ta ce har yanzu 'yan jarida ba su da cikakkiyar kariyar gudanar da aikinsu yayin da suke gamuwa da cin zarafi, duka, a wasu lokutan ma har da kisa, duk a ƙoƙarin su na isar da labarai ga al'umma. A cewar ƙungiyar, ƙarƙashin mulkin Donald Trump an sami raunin 'yancin 'yan jarida a Amurka, lamarin da ke alamta taɓarɓarewar tsarin gudanar da aikin jarida. Rahoton ƙungiyar ya ci gaba da cewa duk kuwa da cewa akwai sauƙin cin zarafin manema labaran a ƙasashen Turai, amma ana ganin lalacewar al'amarin a ƙasar Jamus. RSF ta kuma ce a shekarar da ta gabata 'yan jarida sun gamu da mummunan cin zarafi da kisa mafi muni da ba a taɓa ganin irinsa ba tun shekaru 23 da suka gabata. Binciken rahoton ƙungiyar daga mayyar 'yan jarida da suka taɓa gamuwa da cin zarafi da ƙwararrun masu aikin sanya idanu kan aikin jarida suka gudanar ya ce a yanzu haka an mayar da yankin zirin Gaza wani dandali na kisan 'yan jarida ba ji ba gani a sakamakon yaƙin da ake gwabzawa yanzu haka.
RFI.
To Amurka da Ukraine sun sanya hannu kan yarjejeniyar haƙo albarkatun ƙarƙashin ƙasa waɗanda gwamnatin Amurkan za ta riƙa kwasar wani kaso daga cikinsu mai tsoka a matsayin biyan bashin biliyoyin dalar da ƙasar ta Ukraine ta riƙa karɓa na taimakon soji daga tsohuwar gwamnatin shugaba Joe Biden a yayin da take fafata yaƙi da Rasha. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Yarjejeniyar, wadda ta fuskanci tsaikon watanni 2, na zuwa ne bayan kawo ƙarshen tallafin sojin da gwamnatin Donald Trump ta yi wa Ukraine. Shugaban na Amurka dai shine bayyana buƙatar ƙasarsa na haƙo ma'adanan ƙarƙashin ƙasa a Ukraine a matsayin biyan bashin maƙudan kuɗaɗen da Amurka ta bawa ƙasar. Bayan nazartar buƙatar Amurka ne Ukraine ta amince da ita, yayin da take ganin wannan wata dama ce da ci gaba da hulɗa da gwamnatin Amurka domin samar da ci gabanta, musamman a fannin tsaro da kuma tattalin arziki. Yayin da yake sanar da matakin ƙasashen biyu, sakataren baitulmalin Amurka Scott Bessent ya ce wannan na nuna cewa Ukraine ta shirya karɓar duk wani tayi da zai tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa ga al'ummarta. Trump dai ya bayyana goyon bayansa ga duk wani shiri na samar da tsaro a Ukraine, sai dai ya yi watsi da buƙatar ko kuma mafarkin ƙasar na shiga ƙungiyar tsaro ta NATO. Shugaban na Amurka ya buƙaci haƙo ma'adanan Ukraine da kuɗinsu ya tasamma dala biliyan 500, wanda hakan ya ninka har sau huɗu na gudunmawar da Amurka ta bawa Ukraine a lokacin yaƙin ta da Rasha.
To daga gabashin Turai sai yankin Gabas ta Tsakiya, inda rayukan mutane sama da 100 suka salwanta a cikin kwanaki 2 da aka kwashe ana gwabza rikicin addini a Siriya, kamar yadda ƙungiyar Syrian Observatory da ke sa ido akan yaƙin da ake yi a ƙasar ta bayyana. Michael Kuduson shi ya kama na wannan labari.
Ƙungiyar da ke zaune a Birtaniya, wadda ta dogara akan majiyoyi daga Siriya wajen samun bayanai, ta ce adadin mutanen da suka mutu a rikicin yankunan Jarmana da Sanaya na Damascus, babban birnin ƙasar, sun haɗa da jami'an tsaro 30 da mayaƙan musulmi masu bin aƙidar Druze 15. A kudancin lardin Suweda an kashe mayaƙan Druze 27, kuma 23 daga cikinsu ta hanyar kwantan bauna aka halaka su akan hanyar Suweda zuwa Damascus a wannan Laraba, kuma ana ganin za a samu ƙarin waɗanda lamarin ya ritsa da su.